Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu wannan bidiyon ma ba za ma a bari ma ku gan shi ba. Waɗanda ba sani ba, jiya jiyan nan mutanen jihar Edo suka kashe Hausawa guda 16 a kan hanyar ta dawowa daga Port Harcourt zuwa garin Kano bikin sallah, wai suna musu zargin da 'yan ta'adda ne nan masu yankan kai, masu kidnapping. Da na ga bidiyon yadda ake ƙona su, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, wallahi abinci ya kasa tsirga min. Waɗannan mutanen fa da suka kama suka kashe, wai dan sun gansu da kayayyakin farauta ɗinsu, 'yan farauta ne, suna da bindigogi da fatanya da gatari da ashana haka. Suka tare su, suka zagaye su, suka balba. Inna lillahi, this is inna lillahi. Wannan abu ne da ba za mu yarda ba, kuma ya kamata kwanmu da kwarkwatan mu fito mu magana akan shi. Ba za mu yarda ba, dole mu fito mu magana akan shi, domin ba za mu bari ana mana wannan wulakancin a Najeriya ba. Zan yi bidiyo na gaba da Turanci kafin ku fara tambaya ta na fassara muku Turanci akan abin da zan yi magana kenan, kuma zan nemi alfarma a wajen ku da cewa mu fito baki ɗaya mu haɗa baki, kowa ya magana, masu sharing su yi, masu reposting su yi, masu commenting, duk dai abin da ya kamata a yi a yi. Domin in suka yi haka suka ga an yi shiru an ƙyale su ba, nan gaba baka san wa jifa kan wa zai faɗo ba. Mu bar su suna kashe musu hukuma ne. Kun ga yadda suka zagaye su a jikin bidiyon, zan iya saka muku a Instagram story na. Ni wannan bidiyon ma bana son ma a ƙara ganin shi, inna lillahi. Suka zagaye suna ihu, kada mu shiru, kada mu shiru.